Ba za a yi wani abu da shi ba.
Hello. Testing. Testing. One, two, three.
Very much. Thank you, thank you. Mun gode, mun gode. So alhamdulillah, wannan fada ta yi cikin kwari da manyan baƙinmu, babban baƙonmu mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD. Mu ne maka barka da zuwa wannan fadar tarihi. Mun gode da wannan karamci da nuna ƙauna da soyayya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mune mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Faruk Lawal Jobe, Sarkin Fulanin Jobe, barka da zuwa wannan gida. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara danƙon zumunta. Mune mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, barka da zuwa wannan gida. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mune wa mai gida na, abin alfahari na, shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Katsina, Honorable Salisu Jabiru Abdullahi Tsauri, mun ne maka lale marhaban da kasancewa tare da mu kai a wannan gida. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mune wa 'yan majalisun dokoki na jihar Katsina baki ɗayansu wanda suke a wannan wuri a halarce, muna lale marhaban da zuwan ku. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sannan mune wa Principal Private Secretary Alhaji Abdullahi Umar Turaji barka da zuwa wannan guri mai albarka. Mun gode da wannan karamci, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sannan mune wa mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina, Barista Abdullahi Faskari, mune maka lale marhaban da zuwa wannan guri, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mune wa kwamishinoni na majalisa ta jihar Katsina, ciki akwai kwamishinan ƙananan hukumomi da raya masarautu, muna maka lale marhaban da zuwa wannan gida, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma akwai shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Sani Ali Jebi Daura, mune maka lale marhaban zuwa wannan gida, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai masu riƙe da sarautun gargajiya na wannan masarauta mai albarka, ciki akwai mai girma Turaki Babban Daura, akwai Sa'in Ƙasar Hausa, akwai Jarman Daura. Saboda haka ban san su ake a zaune ba da mai girma gwamna. Sannan muna tare da tsohon minista na sufurin jiragen sama, Honorable Hadi Sirika, muna maka lale marhaban da zuwa wannan gida, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sannan akwai kwamanda na Battalion 171 da ke Daura, muna maka lale marhaban da zuwa wannan gida, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Masu riƙe da sarautun gargajiya akwai Jakadan Daura, akwai Walin Daura, Iyan Daura, Ɗan Kadan Daura, Ɗan Saran Daura, Ɗan Adalan Daura, akwai Dallatin Daura, akwai Dakaran Daura, sai Tambarin Daura, Sarkin Shanun Daura, Batawalla Babba Daura, Marafan Babba Daura, Mayaƙin Daura, sai Dijiman Daura, akwai Bunin Daura, akwai kuma Walin Ƙasar Hausa, sai Sadaukin Daura. So jama'a, dawakai sun fara kawo jafi. Akwai babban bakon wanda suke tare da babban bakon, mai girma gwamnan jiha, ambassador na ƙasar Bulgaria, wanda takanas ta Daura mai girma gwamna ya gayyace shi domin ya zo ya ga wannan hidima mai albarka.
So da Allah muna roƙon jama'a waɗanda ba su ji ko ambata sunayensu ba saboda yin na lokaci, da Allah ai mana aikin gafara, abin ne da yawa, duk kirkinka da iyawarka da ƙwarewarka ba za ka iya cika kasuwa da gaisuwa ba. So 'yan lafudi ne na fadar mai martaba sarki a wannan tsarin hawa, gashi nan sun shigo wannan guri domin duba yanayin yadda mazauni na wannan hidima yake a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. So muna fatan jama'a, musamman wanda suke ɓangaren arewa, ana roƙon wai su ja baya su ɗan ƙara yin arewacin wurin, domin akwai dawakai da yawa wanda za su kawo jafi a tsarin wannan hawa na yau na 2 ga watan Shawwal 2024, wacce daidai da shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Na'am. In sun zo sai su yi da kansu da Allah, just ku abin gaɗin su. In dai nan ba su kare ba, sun zo sai su control ɗin da kansu. So 'yan kulke kenan da 'yan jibga ga sunan su ne suka kawo jafi a tsarin wannan hawa na hawa sallah karama. Gashi nan sun zo sun duba yanayin zaman manyan baki da suke a wannan babban rumfa a wannan fada mai albarka. Kashe kawai. Kashe. Ba na so. Sai 'yan silke, 'yan jibga, bayan 'yan silke sai 'yan jibga, ga sunan su ne sai kawo jafi. So ga sarkin dogarai da waziri a sunan sun kawo jafi kafin isowar tawagar uban ƙasa mai martaba sarkin Daura, sarkin musulunci, sarkin adalci. So har yanzu dai ana buƙatar jami'an tsaro da suke tsaye a gaban rumfan nan. Da Allah akwai manyan bakinmu hada ƙasar Bulgaria wanda suka zo domin ganin wannan hidima mai albarka a wannan fada mai tarihi. Muna fata za a ba mu haɗin kai cikakke da gudunmawa domin faranta wannan baƙi namu 'yan uwa wanda suka zo domin su ga wannan muhimmiyar hawa ko wannan muhimmin taro na wannan rana a wannan fada mai albarka, fadar tushen mulkin Hausawa. So har yanzu tawaga ce ta mai martaba sarki take isowa kan gaba. 'Ya'yan mun gada ne na gidan sarautar Daura, wato sarkin baka. Gashi nan tawaga su ce suke gaba a giwa ta mai martaba sarki a wannan rana mai albarka, a wannan hawa na wannan. To bakin bindiga sama, ga mai nan yana garzaza waɗannan 'ya'yan mungada, 'ya'yan gidan sarauta, wanda a lokacin ana fita yaƙi na gaba da gaba. A waɗannan idan ka gansu, to gashi nan kowannensu riƙe da bindiga yana nuna shahara da bajinta na sarrafa bindiga. To bakin bindiga sama, kun kuma sautin mu ɗaukewa yake, bakin bindiga sama, gudun bacin rana, bakin bindiga sama. Sarkin baka Hamisu, wanda ya gaji tun daga kan sarkin baka ɗan kundi Sarkin Baka Ganau, Sarkin Baka Habu, Sarkin Baka Zangina, Sarkin Baka Lawal Abubakar, har izuwa kan Sarkin Baka Hamisu Lawal. Ga sunan a cikin wannan tawaga, jerin wannan gwano na wannan hawa na sallah karama da 2024, wacce ta daidai da 1445. So ana sanar da masu motoci waɗanda suke 'yan vigilante da 'yan road safety da kuma 'yan antidaba su janye motoci su daga kan fili. Motoci a janye su daga fili, wannan umarni ne daga mai girma gwamnan jiha kai tsaye da Allah. Motoci da suke cikin fili kai tsaye a ɗauke su daga filin nan, umarni ne kai tsaye, ba a buƙatar wani abin hawa tsakiyar filin nan. Akwai manyan baƙi har da ƙasar Bulgaria wanda suka zo domin ganin wannan hidima ta wannan fada mai albarka. Muna fata da roƙo jama'a da Allah za a ba mu haɗin kai kamar yadda aka saba a kowane lokaci. To har yanzu tawaga ce ta mai martaba sarki ga sunan suke shigowa da 'yan
Ambassador da Bulgaria. Mai barka zuwa ambassador Bulgaria.
So tawaga ce ta uban ƙasa, ƙarshe akwai 'yan kakaki ga sunan, su ne suke fitowa kan gaba suna garza ga uban ƙasa, sadauki mumini fasihi adali. Ga shi nan kowannensu ya sha kwalliya domin girmama wannan rana da karrama mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma ambasada na ƙasar Bulgaria wanda takanas ta Daura ya zo domin ganin wannan muhimmin hawa na yau a wannan fada mai albarka. Sai kun kauce mana wuri, gaskiya sautin mai yana ɗaukewa. So ga 'yan rabi-rabi nan kowannensu an tarbana masa ado ɗauke da ƙoƙari na tsaron lafiyar sarki saboda gudun ɓacin rana. Amma yanzu ana zaman lafiya, aka riƙe shi ne saboda nuna martaba da kwanji da ado na gidan sarautar Daura. Bayan su sai jikokin mai martaba sarki ga suna a bisa ingarman doki, kowanne ya sha rawani shuɗi da riga shuɗiya. Ga dogarawan fada mai martaba sarki nan, kowanne ya sha rawani ya kuma riƙe kogara ta nuna martaba da kima da daraja ta wannan gida a wannan fada mai albarka. So, alhamdulillahi, bayan jikokin mai martaba sarki sai tutar sarkin Daura gashi nan tafe ɗauke da tutar Daura, Alhaji Nura, mai launin tsanwa da fari, kore tattalin arziki, noma da kiwo, sai kuma fari zaman lafiya. So wannan gida aka yi gada zaman lafiya tun iyaye da kakanni. So alhamdulillahi, bayan tutar sarki sai doki da ke tafe, doki ne wanda Yarima Ado Umar Faruk, jika ga marigayi Sarki Ado Umar Faruk, shine yake tahowa a daidai wannan lokaci. Gashi nan ya yi gaisuwa ga mai girma a gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Dikko Radda.
Wanda suka daga nan ya za a kai su can zan je.
A lafiya lau, komai zan gani, komai zan gani. So alhamdulillah, bayan sai zagage na fadar mai martaba sarki ga sunan kowannensu ya sha rawani shuni, riƙe da kandiri na mulki, sanye da riga shuɗiya. Ga sarkin zagi na riƙe da sandar girma mai daraja ta ɗaya. Ga mai martaba sarki nan, sarkin musulunci, sarkin adalci, fasihi, mumini, riƙe da takobin Bayajidda da wukar yanka wanda Abagayawa suka ba su domin karrama shi lokacin da Bayajidda ya zo ƙasar Hausa. Ga mai girma gwamnan jihar Katsina nan tare da manyan baƙi suke hada ambasadan Bulgaria, gashi nan sun karɓi uban ƙasa mai martaba sarki, sarkin musulunci, sarkin adalci, Umaru dan Umaru, magajin Musa, magajin Bawo. Gashi nan ya anshi gaisuwa ga mai girma babban bakon shi, mai girma gwamnan jihar Katsina, ya kuma ja littafin doke shi, gashi nan ya tsaya inda ya saba tsayawa, ya tsaya. So alhamdulillahi, Uban ƙasa, uban al'umma, abin alfaharinmu, ya yi gaisuwa ga babban bakon shi, masoyin al'ummar jihar Katsina kuma shugaban jagorancin jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, wanda ya karrama wannan gari a wannan rana mai albarka, a wannan hawan sallah karama Idil Fitr 2024, wacce ta yi daidai da shekara ta 1445 bayan hijirar farin jakada manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jama'a, ana buƙatar fili, kowa ya samu wurin da ya dace da shi ya zauna. Yanzu hakimai za su fara kawo jafi, saboda haka ana buƙatar filin nan, babban rumfa da kuma gefen inda mai martaba sarki yake. Ana buƙatar wannan fili domin daga inda kake za ka ji, za a ga abin da za a yi. To ga 'ya'ya da kuma aminai na mai martaba sarki, sai akwai mai girma ɗan bakwayan Daura, sun kawo jafi ga uban ƙasa mai martaba sarki. Mai martaba sarki ya ce madalla. So ana buƙatar fili nan har yanzu, musamman gaban babban rumfa akwai manyan baƙi, hada babban bakon mu ambasadar ƙasar Bulgaria, wanda ya amsa goron gayyata na mai girma gwamnan mu Malam Dikko Umar Radda domin ya zo ya ga wannan al'ada ta wannan masarauta ta Daura. So har yanzu dai ana roƙon jama'a, ana buƙatar tsakiyar filin nan da kuma ɓangaren inda uban ƙasa yake zaune, domin yanzu ne dakaru na gidan sarautar Daura za su fara kawo jafi a wannan jerin gwano na wannan hawa na wannan shekara. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani kan gaba dawakan zage ne, ga sunan su ne suke tahowa a jerin wannan gwano a tsarin wannan hawa na hawan Magajiya kuma hawan gwamna a yau. Dawakai 12 akan caɓa musu ado. Doki da ke gaba dokin Bayajidda ne wanda ya zo da shi ƙasar Hausa. A can an caɓa musu ado kore da ruwan gol, kore shimfiɗa ta gidan aljanna. So lokacin ana fita yaƙi na gaba da gaba, waɗannan dawakai akan shirya su ne domin taimakawa ko kuma tallafawa wani jarumi ko da dokin shi ya kasa. Amma a yanzu da babu yaƙi, akan caɓa waɗannan dawakai ne ado domin nuna martaba da kwanji na gidan sarautar Daura. So har yanzu wannan gida bai yada wannan al'ada ba, yana riƙe da ita musamman a wannan zamani na jagorancin mai martaba sarki, sarkin musulunci, sarkin adalci, Alhaji Dr. Umar Faruk Umar CON. So alhamdulillah, bayan dawakan zage So alhamdulillah, Allah abin godiya, a wannan fada ko kuma wannan gari babu masaka tsinke. Wallahi al'umma ne ta inda ka juya. Yayin da mai martaba sarki ya fita domin gaisawa da barka da sallah da samun nasara ta kammala azumin watan Ramadana lafiya, ya bi ta bakin masallaci, ya shiga ta matsiga, unguwar Gamji, Kwanar Aga, runabout na cikin gari, al'umma ne ta ko'ina da fatan alkhairi da Allah maimaita mana ya kuma maimaita mata baɗin baɗaɗa ga uban ƙasa. So alhamdulillah, wannan ba komai ne ba, farar zuciya ce, farin shugabanci na mai martaba sarki. So alhamdulillah.
Jakada ya ce ko kawance na sama.
Ai ban ga wani gilas ya sanya wallahi. Na sai daga baya na gashi, ga masa zan yi, sai daga baya na gashi kuma kafin ya ba ma na yi. Duk abin da za ku ka riƙa ansa da Allah sai ka sanar da ni. So alhamdulillahi, al'amarin a koda yaushe sai ƙara ci gaba yake, sai ƙara bunƙasa yake, yadda ko makaho ya shafa mabuɗi zai ga wannan. Domin shekara 17 ta shugabanci na mai martaba sarki, babu abin da ya taka ko tinkara ba a cin masa ba dubu bisa dubu. So alhamdulillahi, wannan nasara ce kuma baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala mu Daurawa ya yi mana wannan, ya ba mu mai martaba sarki. Sau tawaga ta mai girma Galadiman Daura, hakimin Mai Aduwa, Injiniya Dr. Ahmadu Diddire Ahmadu, alƙalin 'yan sarki, kwamandan rundunar yaƙin masarautar Daura, Daudu ƙarfin bini, gashi ne ya caka mashi su ɗaya, ya caka na biyu, ya caka na uku. Wannan shi ke nuna alamar cewa aminta, biyayya sai mahadi. So wannan caka mashi ya samo tarihi ne tun lokacin ana fita na yaƙi na gaba da gaba. Idan Galadima ya zo gaban sarki bai caka mashi ba, so akwai labari mara kyau. So amma idan ya caka mashi, to al'amari ya kyautata. So har yanzu wannan gida yakan riƙe wannan al'ada, yakan caka mashi domin nuna biyayya, ƙauna da kuma cikakken soyayya. So alhamdulillah, tawaga ta mai girma Galadiman Daura, hakimin Mai Aduwa, har yanzu tawaga ce ta mai girma magajin garin Daura, Alhaji Musa Umar MFR. Ga sunan suna wucewa hurhudu, biyar biyar, abin kamar a Dubai. So alhamdulillah, tawaga ce har yanzu ta mai girma magajin garin Daura, Alhaji Musa Umar, tsohon jami'in hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa, tawaga su suke shigowa a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. Gashi nan ya sha rawani mai ratsin ruwan bula, gashi nan ya ja likafa dokin shi, gashi nan ya yi jinjina ga babban yayan shi, ya ja likafin dokin shi, gashi nan ya yi gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina mai takama da ikon Allah, Malam Dikko Umar Radda. ‘Ya'ya na mai girma magajin gari ga suna a cikin tawagar shi a wannan tsarin hawa na hawan magajiya ko kuma hawan gwamna a yau na wannan shekara 2024, wacce daidai da shekara ta 1445 bayan hijirar farin jakada manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillahi, fada abin sha'awa, abin burgewa, gashi nan komai yana tafiya salin alin, abin gwanin banƙai, kamar yadda uban ƙasa mai martaba sarki ya tsara. Mai martaba sarki shine sarki na 60 a jerin sarakuna haɓe. Daura ta yi sarakuna 86, guda tara Fulani, guda 60 Hausawa. Sarki Umar Faruk shi ke riƙe da kambi na jerin sarakuna 60 cikin shekara 17, wacce ba sai mun bayyana ba, ko makaho ya sai kafa shi a Daura ya san Daura ba ta jiya ba ce. Daura ta gudu haske, Daura ta yamma haske, Daura ta arewa haske, saboda farin zuciya da farin mulki. Akwai sarakuna mata Guda 17. Akwai Magajiya Kufuru, akwai Magajiya Gino, akwai Magajiya Yakumo, akwai Magajiya Yakunya, akwai Magajiya Walzamu, akwai Magajiya Yambamu, akwai Magajiya Gijirgijir, akwai Magajiya Inna Gari, akwai Magajiya Daurama, sai Magajiya Gamata, akwai Magajiya Shata, akwai Magajiya Batatuma, akwai Magajiya Sandamata, akwai Magajiya Jamata, akwai Magajiya Hamata, akwai Magajiya Zama, sai Magajiya Shawata ta 17 wadda suka mulki Daura a tsawon nan ƙarni da muke a wannan gida mai albarka. Domin Daura ita ce tushen mulkin duk wani Bahaushe. Daga nan ne aka tura Gazaura ya yi mulki a Daura. Daga nan ne aka tura Bagauda ya koyar da yadda ake mulki a Kano. Daga nan ne aka tura Gunguma ya koyar da sha'anin mulki a Zazzau. Daga nan ne aka tura Kuwayau ya koyar da yadda ake tafiyar da al'umma a Katsina. Daga nan ne aka naɗa Zamna Kogi aka tura shi ƙasar Rano. Daga nan ne aka tura Buram ta ƙasar Haɗeja. Daga nan ne aka tura Duma aka tura shi ƙasar Gobir domin koyar da sha'anin mulki na al'umma. So alhamdulillahi, wannan kambi har yanzu Daura ke riƙe da shi kamar yadda idanunku suke gani a yanzu a yau. Musamman a yanzu a wannan zamani na shekara 17 na mai martaba sarki, wanda duk wani abin da ka sani na al'ada uban ƙasa mai martaba sarki su ya na ado domin girmama wannan rana ta hawan gwamna, hawan magajiya a wannan gida, fadar tarihin mulkin Hausawa. So bayan tawaga ta mai girma Marusan Daura, sai magajin Rafin Daura, hakimin Fago, Ambasada Kabir Ahmad, Ambasada Ahmad Rufai, wanda ya aikin jakadanci a ƙasashe 32. Gashi nan wakilin shi ya sha rawani ruwan makuba, ya yi gaisuwa ga baban fagaci da baraya. Gashi nan ya jinjina ga mai girma gwagwaran Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa PhD, gwamnan jihar Katsina, wanda a cikin wata 9 tarihi ba zai manta da shi ba, domin da zuwan shi ya faɗaɗa ɓangaren ilimi da ɗaukar ma'aikata ƙwararru mutum 7,300 da tsiba-tsibai. So wannan mulki ne fari a cikin 'yan watanni kaɗan. So alhamdulillah, har yanzu wannan umarni yana nan na masu dawakai, idan an kawo jafi a yi ciki. Umarni daga mai girma gwamnan jihar Katsina, farin gani abin alfahari, gwani sarkin haƙuri, Malam Dikko Umar Raɗa PhD, bayan ɗaukar malaman makaranta ƙwararru fitattu 7,300 da 'yan kai, sannan kuma zai zamanantar da harkar noma yayin da ya kwambatin na malaman aikin gona 722. Za ku ji labari nan gaba. Wakilin mai girma Mulkan Daura, hakimin Zango, tawagarsa ce suke shigowa a tsarin wannan hawa. Ga su nan tawagar mai girma wakilin Mulkan Daura a hakimin Zango. Tawagarsa ce suke shigowa. Ga shi nan wakilin Mulka Alhaji Sanusi Salisu Rayoji, babban darakta jihar Katsina, ta da shi akwai amini na maji daɗin Mulka. Ga shi nan sun yi gaisuwa ga magajin Musa, magajin Bawo, uban Ɗaha da Fa'a da Awwalu. Ga shi nan kuma sun yi jinjina ga mai girma gwamnan jihar Katsina da babban bakon shi, ambasadar ƙasar Bulgaria. So har yanzu tawaga ce ta mai girma Mulkan Daura, hakimin Zango, Alhaji Hafiz Adamu, wanda wakilin shi Alhaji Sanusi Salisu Riyoji Balinu, su ne suke wucewa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Shahararrun gangaren na ƙasa suka karrama mai martaba sarki ta Kadimul Umma, Kadimul Qur'an. Doga ta mai girma Bardan Daura sun sa iso, ga sunan su ne akan gaba a wannan tsari na wannan hawa, hawan magajiya, hawan gwamna. Tawaga ta mai girma Bardan Daura, hakimin Yardaje, tawagarsa ce suke shigowa yanzu bibi hurudu a wannan jerin gwano na wannan hawa na wannan shekara. Mai girma Bardan Daura, fasa gari ba tuya, sa takaba takaba, Bardan Daura Abdulhadi Leko, gashi nan tawagarsa ce suke dab da isowa nan wuri su kawo jafi ga uban ƙasa, Magajin Musa, Magajin Audu. Ga su nan kowannensu cikin tawaga sun sha farin rawani da riga tsamiya mai rawaya-rawaya. Har yanzu tawaga ce ta mai girma Bardan Daura. Su har yanzu wannan umarni yana nan kamar yadda kuke gani, an hana dawakai tsayawa a wannan wurin, umarni daga sama. Duk wanda ya kawo jafi sai ya wuce ciki. Mun gode. Tawaga ta mai girma a Bardan Daura, Alhaji Abdulhadi Leko Adamu, su ne suke wucewa har yanzu, ga su nan hurhudu biyar biyar a wannan jerin gwano na wannan hawa na wannan sallah karama Idil Fitr, wato karamar sallah 2024. Bardan Daura sa ta kaba ta kaba, gashi nan ya ja lizamin dokin shi, ya yi jinjina ga Magajin Musa, Magajin Bawo. Gashi nan ya ja lizamin dokin shi, ya yi gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD. Tawaga ta mai girma Bardan Daura, hakimin Yardaje, su ne suke shigewa har yanzu, gashi nan kowannensu ya ƙure a daka. Yau a daka sai dai a sai sabuwa. A daka za ta sha wuya saboda karrama wannan rana ta hawan gwamna. So alhamdulillah, ayyukan alkhairai na mai girma gwamnan jihar Katsina domin tsaftace jihar Katsina da baɗala, ya kafa hukumar Hizba ƙarƙashin jagorancin jajirtaccen malami Abu Ammar. So wannan abin godewa Allah ne, mai girma shugaban gwamnan jihar Katsina, sannan kuma ya kafa hukumar zakka da waƙafi domin tallafa wa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. So alhamdulillah, wannan alkhairi ne a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko muna fata rayuwa ta yi tsawo, alkhairi ya ci gaba da zuwa. Bai tsaya nan ba, farko harkar tsaro dukan ba ta kare mata domin sai da ya horas. So har yanzu dai ana sanar da mahaya, idan an kawo jafi ba a buƙatar kowa tsaya a arewacin mazaunin nan. Umarni ne daga bakin mai girma gwamnan jihar Katsina.
Akwai daga mai girma gwamna.
Na'am.
Akwai rigima, shi bai san Bai sani ba.
Bai sani ba. Wane ne ke son ya bar Eh, wani magana.
wannan dawakan?
Kai duk izan izan. So har yanzu dai wannan doka tana nan, dawakan da suke tsakiyar filin nan daidai inda motar Road Safety take, mai girma gwamna ya ce yana son bakon shi ambasadar ƙasar Bulgaria ya hango har filin da filin yan buhuna. Saboda haka mahaya da ke tsaye kusa da motar Road Safety, mai girma gwamna ya ba da umarni a ja kafar doki daga nan a canza wurin zama, domin yana son babban bakon shi ambasadar ƙasar Bulgaria ya hango tsakiyar filin na abin da ke faruwa Na wannan hawan sallah na wannan gari mai albarka. Muna fata mahaya, kamar yadda aka saba ba da gudunmawa da haɗin kai a kowane lokaci, za a amshi wannan umarni na mai girma gwamna. Ana sanar da mahaya waɗanda suke tsaye kusa da masallaci da inda motar Road Safety suke, ba a buƙatar duk wani mahayi a wannan gurin. Wannan umarni daga bakin mai girma gwamna domin karrama wannan rana da karrama wannan gida, ya gayyato ambasadar ƙasar Bulgaria domin ya shaida wannan hawa na wannan gida mai albarka. To daga dukkan alamu na hango tutar ƙasar Najeriya tsanwa da fai da bari da nambar mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Borai da kewaye. Na'am.
An faɗi abin da gwamna ya ce.
Eh, na faɗi.
Ya ce a ƙara maimaita.
To zan yi, zan ta faɗa. Zan ta faɗa. Mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Borai, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, a wannan tsarin hawa na hawan gwamna shekara 2024. Yau nan ban riƙe kan raƙumi yake ma ɗauka doki ne, sai raƙumi ne. To tsari ne na tawagar mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓorai, ɗaga mai martaba sarki Alhaji Muhammadu Ɗaha. Tawagarsa ce suke shigowa biyar biyar, shida shida, hudu a wannan jerin gwano na wannan hawa. Gashi nan a bisa fararen dawakai wanda 'ya'yan yayi shi ne, ga su nan kowannensu ya shafar rawani harsa da babban riga ruwan hoda. Ga sauran mahaya nan na saman mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, kowannensu ya sha rawani fari harsa, ya sha riga tsamiya ruwan makuba. Ga su nan suna tafe biyar biyar, hudu, domin karrama wannan rana ta hawan magajiya, hawan gwamna a yau a wannan fadar tarihi, fadar tushen mulkin Hausawa. Tawaga ta mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓaurai, su ne suke wucewa har yanzu. Ga sunan abin gwanin ban sha'awa, kowannensu ya ƙure a daka domin girmama mai girma gwamnan jiha, ciki hadda maji kiran sarki da kuma Malam Maftahu, amini masoyi ga wannan gida. So har yanzu dai ana sanar da jama'a wanda suke da wakai a tsakiyar filin nan, tun daga bakin masallaci, ba a buƙatar wani mahayi a bisa doki a wannan wurin. Wannan umarni ne daga babban bako kuma shugaban jagorancin jihar Katsina, mai girma Malam Dikko Umar Radda. Ayyukan alkhairai na mai girma gwamna, farko harkar tsaro ya fara bugun bunu, yayin da horar da zaratan matasa, ya kuma sama musu kayan aiki na zamani. So alhamdulillah, yanzu tsaro ya inganta, tsaro na samuwa, ana cin kasuwanni kuma an koma gonaki. To alhamdulillah, tawaga ce ta mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓaurai, raba musu, raba musu hazo da rana Ɗan Buram, gobarar gasa gari, gobarar gasa arna. Tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. Gobarar gasa gari, gobarar gasa arna. Mai girma Ɗan Buram ɗin Daura ga can tsakiya, sanye da farin rawani mai ratsa ruwan gwal. Tawagarsa ce gashi nan ya ga littafin dokin shi. Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓorai, ya yi jinjina ga mai martaba sarki. A gefen shi alkuki ne na Alƙur'ani mai ɗauke da launin ruwan gwal.
Ado da kyau ba ƙasa katsinta ba ga dakai mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓaurai, Alhaji Muhammad Daha Umar Faruk. Allah shi kai gamo ga harawa, Allah jikan Hajiya, Allah ya mata gafara. So alhamdulillah, tawaga ta mai girma Ɗan Buram ɗin Daura, hakimin Ɓaurai, su ne suke wucewa a wannan tsarin hawa, a wannan jerin gwano na wannan shekara da wannan sallah ta 2024, sallah ƙarama, Idil Fitr. Ba cikin manyan baƙi akwai giwar matar ƙasar Hausa, matar kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, wacce ta zo musamman domin karrama wannan rana tasu, wacce wannan masarauta ta ware domin girmama irin gudunmawa da mata 17 suka bada, wanda kuma wannan gida bai yada wannan al'ada ba a har yanzu. Gashi yana rare domin tunawa da irin gudunmawar da suka bada. Wani hakimi ne wannan dala? Ya wuce da namba, tambaya mu. Tambayi tuta, tambayi tuta. Tuta, tambayi tuta. Sarkin Bayin Daura, hakimin 'Yan Duna, Alhaji Muhammad Shazali na uku, gashi nan ya ja likafa doki shi ya yi gaisuwa ga mai martaba sarki, Sarkin Ban Daura Alhaji Muhammad Shazali na uku, da akwai saƙon fatan alkhairi ga mai martaba sarki da kuma mai girma gwamnan jiha, ga mai girma Marafan 'Yan Duna, masoyi ga wannan gida. Tawaga ta mai girma Sarkin Ban Daura, a hakimin 'Yan Duna, su ne suke wucewa a daidai wannan lokacin. Sarkin Bandodo, hakimin 'Yan Duna, Alhaji Muhammad Shazali, tawagarsa ce suka kawo jafi a daidai wannan gaba kuma daidai a wannan lokaci.
Jakada, so baka ce komai akan su.
A na mana ana yi.
Ga ɗan makoyo ga.
Bari ka ji, cikin tawagar sarki suke, ayan aka yi rufe sarki ai ya riga an gama. Da lokacin da suka kasuwa ne ban gani ba. Kawai zan yi kai, karka damu, kawai je ka.
Yanzu ya ƙara aiko ni.
Ba komai za a yi.
Ke aiko.
Ce me za a yi? Ai shi cikin tawagar sarki yake, yana tawagar sarki ya shanye shi. Ai a gane mu mana, ai mu san a gane mu. A in karɓa ce a bace karɓa, ana miƙa masa, gashi nan za a bashi, alheri ne, gashi nan alheri ne, yawwa, ya sa aljihu. Yadda ya wannan goyon ai ya rage. Mun gode. So alhamdulillahi, fada ta yi cikakwari, babu masaka tsinke. So wannan ba komai ba ne ba, ƙauna ce da farin mulki da farin jagoranci da muka samu da uban ƙasa mai martaba sarki, wanda a kullum safe, rana, dare, al'ummar shi. Me kake yi? Hidimar al'ummar shi. Ina zai je? Hidimar al'ummar shi. Daga ina ya dawo? Hidimar al'ummar shi. To wannan Baiwa ce, alheri ne da Allah ya wa Daurawa, domin musamman addu'a a ɓoye zai ba da dukiyar shi domin a yi wa al'ummar Daurawa addu'a kan masu sai da rake, sai da yalo, sai da citta, kai har masu salar da kabeji. Mai martaba sarki zai je harami ya ba da dukiyar shi. Wannan sirri ne, amma alheri idan ya fito dole ne a bayyana shi. Zai tara malamai a harami ɗakin Allah, ya kuma ba da dukiyar ƙara buɗi na alkhairi, ya kuma sanya ba ya ce ki abiye. Tuta ka cewa. To tawaga ta mai girma ɗan madamin Daura, a hakimin Dimarkon, Alhaji Musa Haro, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba, a wannan tsarin hawa na hawan sallah karama a wannan rana 2 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wacce daidai da 11 ga watan Afrilu shekara ta 2024, lissafin wanda suka ji alat domin hidimar sallah ga mai girma gwamna. So wannan alkhairi ne bisa alkhairi, domin ni na aladin da ya faɗo an raba ni da masu kabewa. So wannan alheri ne bisa alheri wacce zaɓin da Katsinawa suka yi yake samun su. So har yanzu tawaga ce ta mai girma ɗan madamin Daura, a hakimin Mashekari idan na yi Hausa, Alhaji Musa Haro, tawagarsa ce suke fitowa horodo biyar biyar a wannan tsarin hawa na wannan rana a wannan fada mai albarka, fadar tushen duk wani Bahaushe da ka ce ha, to daga nan aka tsiri cibiyarka domin koya maka sha'anin gudanar da mulki. So har yanzu dai wannan doka tana nan, ba a buƙatar kowa tsaye a tsakiyar filin nan, kowane ne, umarni ne ga mai girma gwamna, ba a buƙatar kowa tsaye a nan tun daga bakin masallaci can, ba a buƙatar doki ko ɗaya tsaye a wurin, domin mai girma gwamna ya zo da manyan baƙi, ciki har da a mai girma ambasadan ƙasar Bulgaria, domin ganin yadda wannan hidima take. Sannan kuma ciki akwai mai girma tsohon ministan sufurin jiragen sama, Honorable Sadi Sirika, da sauran manyan jami'an gwamnati wanda suke zaune a wannan babban rumfa, da kuma masu riƙe da sarautun gargajiya na Daura, Katsina hada Hadeja. So har yanzu tawaga ce ta mai girma a ɗan madamin Daura, hakimin Dimurkol. Yawa na?
Ambassador na Bulgaria. Kai mai welcome to da turanci Daura kan turanci sai ji abin.
Me sunan shi? A samu sunan da Allah na shi.
Sarki ba zai jawabi ba ne.
Ba zai ba, sarki bai jawabi a saman doki, sai dai sai mataimaki a samu sunan shi da Allah.
An ka mai welcome ambassador babban.
A samu mun sunan shi kuma in kara mana sunan ambassador Bulgaria da Allah ya mun ƙoƙari. A yau samu mun sunan nashi da Allah. Tawaga ta mai girma hakimin Dimurkol, Alhaji Musa Haro, su ne suke wuce ga sunan biyar biyar horodo, kowannen su ya sha rawani kore.
Hadi Sirika yake.
Hadi Sirika.
Hadi Sirika.
Na gode. Ya kuma sha riga tsamiya. A suna gaisuwa ga mai martaba sarki da kuma manyan baƙinmu wanda suke zaune a wannan babbar rumfa, ciki Ambassador na ƙasar Bulgaria wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya gayyato domin ganin yadda wannan hidima ta wannan naɗi na wannan hawan sallah. Mai girma ɗan Madamin Daura, bandar giwa ne mai ni'ima, gashi nan ya yi gaisuwa ga mai martaba sarki, gashi nan ya ja likafin dokin shi, ya yi gaisuwa ga mai girma gwamnan jiha, sauran manyan baƙi da suke zaune a wannan babban rumfa. Ɗan Madamin Daura, hakimin Dimarkol, Kirgi Shakakkuba, tawagarsa ce suke wucewa har yanzu, ga sunan kowannensu ya carɓana ado domin karrama wannan hawa na hawan magajiya, hawan gwamna. Ai, wa samu sunan? An samu sunan? Wane ne zai samu? Hassan ne kuwa? Ayo, wurin sarkin baki za a samo mini ko abin da jawabin gwamna ne zai yi, muna son mu sani. Wani lokaci juyawa suke. Shi already an yi briefing na mai girma gwamna, an sanar da shi gwamna speech din shi. Yawa. An kai dai.
Ya kana.
Ga nan.
Ya kai.
A kamar masako ne a tambayo mana jawabin mai girma gwamna zai a maimakon ƙananan hukumomi a tabbatar sarki gwamna zai yi, sannan kuma sunan ambassador na Bulgaria muke so da Allah. Sai a tabbatar mana su. Eh? Ba ko gwamna kawai zai yi, to shikenan ma, to shikenan ma. Sake. So alhamdulillahi, wannan hawa gashi nan yana tafiya abin gwanin ban sha'awa, abin gwanin ban ƙaye, ƙarƙashin kulawar mai martaba sarki, sarkin musulunci, sarkin adalci. So insha Allah da zarar hakimai sun gama kawo jafi, akwai jawabi na barka da sallah wanda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD zai gabatar a wannan rana mai albarka a wannan gida na tarihi.
Alhamdulillah, kamar yadda ambata muku, wannan shiri ko wannan hidima ana yada ta ne kai tsaye a wannan shafi na NPS Media a duk inda kake a faɗin duniya. A duk inda kake a faɗin duniya, idan ka lalibe su za ka ga wannan hawa kai tsaye a yanzu haka, wanda mai girma Talban Daura, ɗa ɗaya tilo namiji ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, ya samar domin karrama wannan hawa da karrama wannan gida nasu a wannan hawa na yau. Tawaga ta mai girma Talban Daura, hakimin Kwasarawa, tawagarsa ce suke shigowa sannan hankali hurhudu biyar biyar a tsarin wannan hawa na yau a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. A nan kowannensu ya sha farin rawani harsa, ya kuma sha babban riga da stati domin karrama mai girma gwamnan jihar Katsina. Tawaga ta mai girma a Talban Daura, hakimin Kwasarawa, na ɗaya daga cikin ƙasashen hakimci sabbi wanda mai martaba sarki ya samar. Tawaga ta mai girma Talban Daura, Talba mai ado da tagulla, Talba na sarki, Talba mai ado da tagulla, Talba na sarki. Gashi nan ya ga likafin dokin shi, abin ya ratsa, kuna burge ni. Gashi nan ya yi jinjina ga mai martaba sarki, gashi nan kuma zai yi gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, Gwagwaran Katsina, da babban bakonmu, ambasadar ƙasar Bulgaria. Har yanzu tawaga ce ta mai girma Talban Daura, Talba na sarki mai ado da tagulla, hakimin Kwasarawa, su ne suke wucewa a daidai wannan lokacin a kuma daidai wannan gaba. Sai tawaga ta mai girma Sarkin Fulanin Daura, a hakimin Rijiyar Tsamiya, Sarkin Fulanin Daura, hakimin Rijiyar Tsamiya, Alhaji Yusuf Sani Manzo, tawagarsa ce suke wucewa har yanzu. So har yanzu dai ana roƙon jama'a, ba buƙatar kowa tun daga bakin masallaci har izuwa nan bakin ofishin magajin gari a bisa doki. Umarni daga mai girma gwamna. Tawaga ta Sarkin Fulanin Daura, hakimin Rijiyar Tsamiya, tawagarsa ce suke shigowa sannan hankali, ga suna hudu biyar biyar, abin gwanin ban sha'awa. Sarkin Fulanin Daura, Alhaji Yusuf Sani Manzo, Sarkin Fulanin mai turke da ƙaho, mai kogin madara, mai kogin nono. Gashi nan ya ja likafar dokin shi, ya nufi wajen babban bajimi. Gashi nan ya yi gaisuwa, ya yi jinjina ga uban ƙasa a wannan tsarin hawa na wannan shekara 2023. Mai girma Sarkin Fulanin Daura, hakimin Rijiyar Tsamiya, Alhaji Yusuf Sani Manzo, gashi nan ya yi gaisuwa ga mai martaba sarki.
Sun ce ba sai an bata ba.
To, shikenan.
Wani doki ne ga ya noki ya zuwa.
Sarkin Fulanin Daura, jama'a ku tafa ma Sarkin Fulanin Daura ma yadda ya ƙoƙari ya sarrafa doki ya yi gaisuwa ga mai martaba sarki. Gashi nan kuma ya ja likafin dokin shi, ya yi gaisuwa ga manyan baƙi da ke zaune a wannan babban rumfa, inda mai girma gwamnan jihar Katsina tare da babban bakon shi, ambasadar ƙasar Bulgaria. I had to use this medium To sincerely appreciate the presence of the Ambassador of Bulgaria, who is here with His Excellency the Executive Governor of Katsina State, to witness this momentous occasion. We are much appreciate your presence and welcome to this ancient city and historical palace Daura to witness this special and momentous Durbar, the 2024 Eid al-Fitr Sallah celebration. You are most welcome, Your Excellency.
Bayan da kai sun kai lafiya, akwai jawabi na barka da sallah wanda mai girma
Wannan yarinyar, dan Allah a basa tana zagayowa.
gwamnan jihar Katsina
Dan Allah ku hana ta, da Allah.
Malam Dikko Umar Radda zai gabatar. Insha Allah kafin shiga gida ga mai martaba sarki mu ban kwana da al'ummar da suka yi dafifi, suka yi dango a wannan bikin sallah karama a wannan rana ta hawan jajiberi, hawan magajiya ko hawan gwamna na wannan shekara 2024.
Ok, sai kun koma yanzu kenan. In an tashi kun koma sannan a ja mota sannan a sa.
So alhamdulillah, wannan tsarin hawa gashi nan yana gudana salin alin, abin gwanin ban sha'awa, abin gwanin ban ƙaye. Su ba komai ba ne ba, tsari ne shugabanci da muka samu da farar zuciya. Domin a shekaru 20 baya da suka wuce, idan aka ce za a yi maka sarauta, sai mutum ya bar ƙasar. Amma shekaru 17 da 'yan watanni da ganga ake na neman sarauta, domin uban ƙasa zuwan shi ya canza salo na mulkin al'umma. A maimakon jama'a su yi wahala da shi, a shi ke wahala da jama'a. Sun sanya gani ake rigar gyatu, ake rigar keniya, akan amsa kira a kowane lokaci idan uban ƙasa ya yi. Domin a kullum fatan shi da addu'ar shi al'ummar shi su ci gaba. Mai mace ɗaya ya maida biyu, mai biyu ya koma ta uku, mai uku ya suke ta huɗu. Haka mai martaba sarki a tsawon wannan shekarun ya daga daraja da martabar al'ummar shi ta kowane ɓangare, ba sai an zana ba. Harkar malamai ne, harkar islamiyya ne, masallatan juma'a ne, harkar gwamnati ne, kasuwanci ne. Su fata da na mai martaba sarki ya za Ya za a yi su gama? Akwai saƙon taya murna da fatan alkhairi na mai girma ɗan tsaron Daura da ɗan kadan Daura da kuma dallatin Daura da dakaran Daura da tambarin Daura da kuma sarkin shanun Daura da sarkin shanu babba, mai martaba sarki da kuma mai girma a gwamnan jihar Katsina. Tawaga ta mai girma Majan Daura a hakimin Rogogo su ne suke shigowa a daidai wannan gaba kuma daidai wannan lokaci. Tawaga ta mai girma a hakimin Rogogo a tawagarsa ce suke shigowa sannan hankali a wannan jerin gwano na wannan hawa na wannan shekara 2020.
Ba mu lafiyar za ka yi ma gwamna. Lapel, lapel, lapel mic. Oh, okay. Ina take?
Tawaga ta mai girma Majan Daura har yanzu su ne suke wucewa a daidai
In ka gama ba za ka ba.
Wala za a aje sama sai a makala tare da yadda zai magana.
wannan lokaci kuma daidai wannan
Je ku ɗauke su.
Ina kai Muktar. Ku je da shi. Ku je da shi in an gama kashi. Ku bi shi. Kashi. Kashi gashi na za ku tafi da shi.
No problem.
So alhamdulillahi, abu a sannu a fita daga ba wani tsaya ba gaskiya. Wurin masu sarauta ne kuka zo kuka tsaya, a fita daga wurin. Tawaga ta mai girma a Majan Daura, hakimin Rogogo, mai mandaurin farin ƙarfe, gashi na tawagarsa ce suke shigowa a wannan jerin gwano na wannan hawan sallah ta hawan Magajiya a 2 ga watan Shawwal shekarar 2045.
Gwamna.
Abdulrahman Umar Faruk mai martaba sarki ya sarki da maza ga shi nan ya yi gaji ga ya kuma ja ya gashi nan ya yi gaisuwa ga manyan baki da suke da da makaranta ciki da His Excellency Ambassador na ƙasar Mauritania. Yanzu tawaga ce ta a mai girma Majan Daura, hakimin Rogogo, na daga mai martaba sarki Alhaji Abdulrahman Umar Faruk Abdulrahman. A su ne suke wucewa a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba a tsarin wannan hawa na wannan rana mai albarka, 2 ga watan Shawwal, kammala a azumin watan Ramadan na shekara ta 1445 hijirar ma'aiki manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji kaka. Ina wuni? Ya haƙuri. Ya haƙuri ba kama wuri zai.
Sai tawaga ta mai girma ɗan iyan Daura, a hakimin babban mutum. Ɗan iyan Daura, hakimin babban mutum, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba, wannan jerin gwano na wannan hawa na wannan sallah a hawan Magajiya domin tunawa da karrama irin da mata sarakuna 17 suka ba da, wanda ya zaka ma shi bakoncin mai girma giwar matar ƙasar Hausa, matar sanda na jihar Katsina. Muna lalle marhaban da farin ciki da amsa goron gayyata na wannan gida naku. Allah ya saka da alkhairi. Tawaga ta mai girma a ɗan iyan Daura, hakimi babban mutum, ga suna kowannen su ya canka da ado, riga tsamiya shuɗi da ratsin fari da kuma rawani fari hasan ga wakilin mai girma a hakimin babban mutum ne. Allah ba shi lafiya. Ɗan iya Faisal Haruna gashi nan ya jinjina ga mai martaba sarki, gashi nan ya yi gaisuwa ga mai girma gwagwaran Katsina, gwamnan jihar Katsina, Alhaji Malam Umar Dikko Radda. Tawaga ta mai girma ɗan iyan Daura, silken daban, duba ha gani kai.
Jakaran Daura. Tawaga ce har yanzu ta mai girma Iyan Daura, a hakimin babban mutum karamar hukumar Ɓaurai, su suke shigowa har yanzu a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Sai tawaga ta mai girma ɗan Ruwatan Daura, hakimin ɗan Ruwatan Daura, hakimin 'yan Maulu, tawagarsa ce suke shigowa a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. Cikin manyan bakin mu akwai mai girma sayan ƙasar Hausa, akwai dokajin ƙasar Hausa wanda duka suna tare da mu a wannan guri. Tawaga ta ɗan Ruwatan Daura, hakimin 'yan Maulu, har yanzu su ne suke shigewa sannan hankali ɗaya a wannan jerin gwano na wannan hawan sallah karama a yau 2 ga watan Shawwal, hawan magajiya, hawan gwamna. Yau a daka an ɓararrake ta alfarma da martaba zuwan gwamna. Tawaga ta mai girma ɗan Ruwatan Daura, ga jika na mai martaba sarki nan ɗan Ruwata gashi na gaba. Mai girma ɗan Ruwata ɗaga mai martaba sarki gashi ne ya ja lizamin doke shi, ya jinjina ga mai martaba sarki, ya kuma ja lizamin doke shi, gashi ne ya yi gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD. Ba ha gani jibgarsu kowanne ya sha ɗamara. Wannan a lokacin ana fita yaƙi na gaba da gaba, amma yanzu an sami zaman lafiya, haɗin kai, ƙaruwar arziki. Duk da haka wannan gida, wannan masarauta ba su yada wannan al'ada ba, aka hawa ɗin wannan kwamandoji, wato hakimai, domin nuna kambi da martaba. Sau bayan mai girma ɗan Ruwatan Daura, hakimin 'yan Maulu, sai sarkin dawa tsakar gida, Alhaji Sani Umar Faruk, hakimin Hui, ƙaramar hukumar Ɓaurai, ɗaga mai martaba sarki. Sarkin dawakin tsakar gida, sai da mai gaskiya ka cimma mai musu. Damo sarkin haƙuri. Tawagarsa ce suke dab da isowa wannan wuri domin kawo dabi ga martaba sarki, kuma ba mai martaba mai girma gwamnan jihar Katsina da babban baƙonmu His Excellency Ambassador na Bulgaria, wanda ya takanas ta Daura domin karrama wannan rana da karrama wannan masarauta mai albarka. Muna godiya da alfahari maras adadi da girmama wannan gida da aka yi. Hausawa suka ce daman ɗan halas ka biyayya, to mun gani mai girma gwamna.
Akwai Hajiya Safiya Daura, tsohuwar shugabar mata ta jam'iyyar Baba Buhari, wato APC, wannan rana ta hawan Magajiya. So har yanzu tawaga ce ta mai girma Sarkin Dawakin Tsakar Gida. Gashi nan kowannensu ya kashe dukiya domin karrama wannan rana ta zuwan gwamna. Ya sha farin rawani harsa da shadda koriya mai haske. Salaken Daura, idan idona na gani daidai, da aiki kore a jiki. Har yanzu tawaga ce ta Sarkin Dawakin Tsakar Gida, hakimin Hui, Alhaji Sani Umar Faruk Umar, tsaida mai gaskiya ka cimma mai musu. Gashi nan ya ja likafin dokin shi, gashi nan ya jinjina, ya kuma ja likafin dokin shi, ya yi gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina. Gashi nan kowannensu ya sha riga ruwan damusa domin girmama wannan rana ta zuwan mai girma gwamna PhD da aka taɓa yi a jihar Katsina. So har yanzu tawaga ce ta mai girma Sarkin Dawakin Tsakar Gida, Alhaji Sani Umar Faruk Umar. Hausawa suka ce kwalli sai da masayi, wake gaba ƙaura, wake baya ƙaura. Dukkan alamu kun ga ƙaura, so sauran mahaya sun gama zuwa. Da dukkan alamu na gano lamba ta zuwa mai girma Ƙauran Daura, ɗan majalisa mai sarki kuma ɗaya daga cikin masu zaɓen sarki gida, ta zo nesa. Mai girma Ƙauran Daura, ɗaya daga cikin masu zaɓen sarki kuma ɗan majalisa mai martaba sarki mai kuken azurfa. Tawagarsa ce suke shigowa, ga shi nan kowannensu ya cancanci ado, wanda wakilin shi Aminu Ibrahim Lawal, mataimakin daraktan aikin ayyuka ga hukumar Mani, gashi nan ya cika maki sau uku, ya cika na biyu, na ɗaya, ya cika na biyu, ya cika sau uku. Gashi nan kuma ya jinjina ga mai girma a gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. So da zuwan ƙaura ke nuna cewa hakimai sun gama kawo jabi. Da zarar tawagar sun wuce, za mu saurari kalmomi barka da sallah daga bakin sabon gwamnan jihar Katsina a cikin wata 9, wanda ya dubi ayyukan alkhairai wanda ko ina sun taɓa. Zuwa farko harkar tsaro yau bugan badakkari, ya samu matasa jajirtattu, amintattu da kayan aiki nagartattu. So jama'a, za a saurara, za mu saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, mai girma ambasadan mu wanda ke wakiltar ƙasar Bulgaria, abokina wanda ya zo domin ya mutunta wannan ƙasa tamu, uban ubanmu, jagoranmu, mai martaba Sarkin Daura, Allah ya ja ran sarki. Masu martaba 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina, sakataren jihar Katsina, shugaban gidan gwamnati, tsohon minista, sanatanmu Sanata Hadi Sirika, manya-manyan 'yan majalisar zartarwa na jihar Katsina, ciyamomi na ƙananan hukumomi na jihar Katsina, masu martaba hakimai, hakiman karaga da sauran hakimai, magaddai da masu unguwanni da sauran 'yan majalisar mai martaba sarki, shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina da sauran shugabannin jam'iyya, manya-manyan baƙi da suke wannan wuri wanda lokaci ba zai bari in kira sunayensu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko, a madadina da gwamnatin jihar Katsina, manema mai martaba Sarkin Daura barka da sallah da shi da 'yan majalisarsa. Kuma a yau na yi makai da alkawali, yadda na tsaya na kalli sallah a Katsina, zan zo in kalli sallah mai martaba Sarkin Daura, domin mu jaddada amana da ɗiyaici da ke tsakaninmu da mai martaba Sarkin Daura. Kuma yau ina cikin farin ciki, na kawo bakona daga Bulgaria, ya zo ya kalli hawan sallar nan, ya yi annashuwa, ya yaba da irin tarihi da irin mahaya da muka gani a wannan masarauta. Muna godiya ga mai martaba sarki ubanmu, wa muna fatan Allah ya ja ran sarki ya ƙara mashi lafiya. Mai martaba, ina tabbatar maka da cewa ɗanku ne kuka zaɓa a matsayin gwamnan jihar Katsina. Kuma insha Allah duk abin da za mu yi mu martaba hawan sallan nan da darajar sarakuna da wannan tarihi da martaba da gare mu ta ƙasa Hausa, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ba da irin gudunmuwar da gwamnati ya kamata ta ba da wajen tabbatar da cewa mun haɓaka wannan al'ada tamu, mun taimaka ma wannan al'ada tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina sai in tabbatar ma mai martaba cewa kama alƙawalin da muka yi ma al'umma, za mu haɓaka ilimi. Ina tabbatar wa mai martaba, a maganar da muke yi a yau, mun ɗau ma'aikata 7,325 domin su inganta rayuwar makarantunmu da yaranmu da ke karatu. Kuma mun tabbatar da cewa mun ɗauke su bisa ga cancanta, ba mu ɗauki mutum ɗaya ba saboda son rai ko saboda ya san kwamishina ko ya san gwamna ko ya san minista. Mun yi ƙoƙari mun ɗauki ɗalibai, mun tura su ƙasashen waje, 'ya'yan talakawa, domin su ƙaro ilimi wanda za su haɓaka wannan jiha tamu ta Katsina. Mun tabbatar da cewa mun ɗauki jami'an tsaro domin kawo wa mutanen jihar Katsina matsalar tsaron da ke damunmu. Wa muna godiya ga mai martaba sarki irin addu'o'in da ake yi na ganin cewa Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Sannan ina tabbatar maku da mai martaba sarki cewa gwamnatinmu za ta ci gaba da yin al'amura na alheri domin taimaka ma talakan wannan ƙasa tamu. Na san gurin mai martaba ya ga cewa rayuwar talakan ƙasar shi ta inganta. Mu ma akan wannan layin muke, muna son duk abin da za mu yi mu ga mun taimaka ma talakan ƙasar nan, za mu yi shi da izinin Allah.
Abin da muke nema ga mai martaba da 'yan majalisar shi, a taya mu da addu'a. Wannan nauyi da muka ɗauko, Allah ya ba mu ikon sabke shi. Allah Ubangiji ya ƙara ma sarki lafiya. Mahayan nan, Allah ya maida ku gida lafiya, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa na ganin cewa kun ci gaba da haɓaka wannan al'ada da muke da ita a wannan ƙasa tamu. Daura ta Audu tushen Hausa, muna tabbatar muku da cewa ba ku bari wuta ta mutu a hannunku ba. Kun riƙe ta, kuma Allah ya ƙara taimaka muku ku riƙe ta. Muna yi mai martaba fatan alheri. Muna yi ma mutanen jihar Katsina da masarautar Daura insha Allah cewa za mu yi ƙoƙari mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mu a shekarun da Allah ya ba mu na gudanar da wannan mulki. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya tabbatar mana da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.